To a cikin harkokin namu na yau za a ji yadda Amurka ta karrama ƙasar Kenya a matsayin wata babbar ƙawa a fannin tsaro. Akwai sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar mu ta Afirka. Sannan kuma a fagen shirye-shiryen mu muna tafi da shirin dandalin matasa da na wasan kwaikwayo na Jika Karu. Amma duk kafin mu je gare su, bari mu ɗauko tushen rahotanninmu daga jihar Kanon Dabo. A yau ne gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya miƙa takardar kama aiki a matsayin sarki ga sarkin Kano na 14 kuma na 16, Muhammadu Sanusi na biyu, bayan da aka kammala sanya hannu akan dokar rushe masarautun Kano biyar da gwamnatin baya ta yi. Sai dai an yi wannan biki ne duk da umarnin da wata babbar kotu ta bayar, wanda ta yi umarni da a dakatar da lamarin da ya sanya masana ke ganin an keta umarnin kotu. Daga Kanon Dabo, Nasir Salisu Zango na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun a daren jiya mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya sauka a Kano. Da safiyar yau kuma aka kira wani ƙasaitaccen biki a fadar gwamnatin Kanan domin miƙa masa takardar tabbatar da dawowarsa a matsayin sarki. Sai dai wannan biki an yi shi ne bayan da wata babbar kotun tarayya da ke jihar ta Kano ta bayar da umarnin dakatar da aiwatar da matakin. Lamarin da ya sanya barista Aliyu Nasarawa ke cewar an saba umarnin kotu, amma dama ba yau aka fara ba. Sai dai kuma ya ce za su ɗauki mataki na gaba.
Yawanci dama abin da yake faruwa a yanzu, abin da yake faruwa a yawanci inda sha'anin madafan iko ne, za ga kotuna suna ba da oda, ba abin odojinsu. Waɗannan abubuwa ne wanda yake mun saba ganin su. Ko da dai an sani cewa idan da ba abun dokokin, da kowa ma bai zauna lafiya ba, domin kowa zaman dokan yake. Duk wanda ka gan shi akan wata kujera, doka ce ta ajiye shi akai. So idan ba a bi abin da kotu
Gwamnatin baya. To ko me waɗanda suka rasa mukamansu na sarauta a dalilin wancan mataki na baya ke cewa a yanzu? Nazir Muhammad shine sarkin waƙar sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda kuma sarautarsa ta faɗi tun bayan tafiyar Muhammadu Sanusi na biyu. Ya ce suna cikin farin ciki domin abin da suke jira ne ya faru.
Sannan kuma ɗan tsokacin da zan yi a masu ganin kaman duk wata gwamnati in ta zo za ta tushe, za ta canja, za ta canja, ba haka bane ba. Su sani addu'a ce ta dawo da masarautun daidai, kuma insha Allah ita za ta zaunar da su daidai. Ko masu wannan bakin fatan kamar su ne wa jihar Kano mugun fata ne, kuma in Allah yadda sai dai su ga abin su. Ai daɗewar da muka yi muna addu'a muna jira, insha Allah alherai za a yi ta shukawa yanzu a jihar Kano.
To ko yaya fadawa da suka nuna goyon bayan Sarki Aminu ke cewa a yanzu? Hasken fadar Kano gwanin kirari ne da yake tafiya da kowane sarki. Ya ce ya farfado da kirarinsa ga sabon sarki Muhammadu Sanusi na biyu.
To alhamdulillah, wallahi Allah mun gode maka, Allah ya sa a gama lafiya da alfaro Muhammadu Rasulullahi.
Ya kirarin Kanada?
Muhammadu dan Muhammadu, Muhammadu uba ga Muhammadu, Muhammadu jikan Muhammadu, Muhammadu mai takama da Muhammadu Rasulullahi. Giza giza fasahar kana ciki, alhuda hudan sarki, sarki daidai da yau, sarki daidai da gobe, ga jini, ga ruwa, ga ɓargo, ga kuma shegiya. Dala.
Yayin da ake wannan zama kuma can a zauren majalisar dokokin jihar Kano an fara karatu na farko akan wata dokar wacce za ta samar da sabbin masarautu a Kano waɗanda suke da daraja ta biyu, lamarin da wasu ke cewar majalisar na yin tufka da warwara. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To daga Kanon Dabo yanzu kuma za mu je jamhuriyar Nijar, inda al'umma a ƙasar suka so tofa albarkacin bakinsu a game da wasu sabbin lambobin yabo na ƙasa da shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya samar domin karrama sojojin da suka nuna jarumtaka a fagen daga da ma fararen hula masu nuna kishin ƙasa. Sai dai a daidai lokacin da wasu 'yan Nijar ɗin ke yabawa da matakin, waɗanda suka ce zai baiwa sojoji kuzari a fagen daga, wasu na ganin matakin a matsayin wani neman karkatar da hankalin jama'a daga kasawar da mulkin sojan ke nunawa a fagen yaƙi da ta'addanci. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na da ci gaban labarin.
Lambar yabo ta farko za a dinga ba da ita ne ga sojoji da suka je a fagen daga da amma wani dalili na rashin lafiya ko jikkata ya tilasta musu barin aikin soja, ko kuma ma ga sojojin da Allah ya cikawa a fagen daga. Lambar yabo ta biyu, wacce aka yi wa lakabin Sarauniya Mangu, za a dinga karrama fararen hula da ita ne, 'yan Nijar ko kuma ma baki waɗanda ke jajircewa a kokowar samar da cikakken 'yancin da Nijar ta shiga tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. Malam Bana Ibrahim da kuma na Yusa Jumarau, 'yan fafatuka da ke goyon bayan sojojin da ke mulki a Nijar, sun yaba da matakin sabbin lambobin yaban, suna masu cewa.
Kasa a da gala da ke gare mu wajen Turawa mun ka gado shi. To yanzu CNSP ta ɗauki niyya za a yi gala tamu ta kanmu. A wannan abu mun gamsu da shi sosai, tunda shi ma yana cikin gwagwarmayar da muke yi na ganin cewa duk al'adu na wa'ansu da da mun ka kawo cikin ƙasarmu, a kaɗan kaɗan za mu janya mu ma mu ƙawana mu salo wanda an san na Nijar ne, na Afirka ne.
Lalle wannan kuduri biyu da shugaban ƙasa ya ɗauka, mun yi na'am da su kuma yaba, saboda ya kamata cikin ƙasa a dinga ƙarfafa aikin da mazaje suka yi. Yau soji bisa hagge ga Allah ɗaya san nawa suka rasu, ko ba komai wannan lambar yabo zuwa gare su, iyalinsu za su iya gane ƙasa ba ta manta da iyayensu ba, kuma iyayensu gwarzaye ne, sun yi kokowa. Lambar yabo ta biyu zuwa ga 'yan horar hula, lalle shi ma dole na, tun da ƙasa ga akwai mazaje wanda sun yi daga tun kanin Conférence Nationale, har yanzu suna ta daga.
Dukkanin waɗannan sabbin lambobin yabo guda biyu dai, shugaban hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar ya ce ya samar da su ne domin karrama sojoji waɗanda suka nuna jarumtaka a fagen daga da kuma fararen hula da ke nuna kishin ƙasa. To sai dai Malam Musa Mumuni da sharhi kan harkokin tsaro da Malam Abdulkadir Mai Dalili, dukkaninsu masu adawa da mulkin soja a Nijar, na fassara sabbin lambobin yabon a matsayin neman yin wasa da hankalin jama'a.
Wannan ai shirme ne, saboda menene soja ke so yau? A ba su kayan aiki isasshe, a ba su horo, a ƙara musu albashi, ba a zo a ba su gala yabo ba. Gala yabo ita za ta yaƙi bisa ga hilin daga? A dibi ƙasar inda yanayin tsaro yau ya taɓarɓare. Ganin ya kamata 'yan Nijar su buɗe idanunsu su gane da cewa waɗannan ba aiki kasu ba, kuma ba a aikin tsaron ƙasa daga cikin biro bisa takarda.
Wanga ai ba bakon al'amari ba ne, abu ne wanda daman cikin dokan Nijar akwai shi, yaba ma sojoji da kuma kwararen kula waɗanda suka yi kuzari da kishin ƙasa. Ga abin da mutane ya sha musu kai nan, a samar da zaman lahiya da tsaro da ya taɓarɓare cikin hannunsu. Sojojin haya da ake kashe kuɗi ga banza da wuhi a kansu, a kore su, a maido waɗannan kuɗi a sai kayan aiki, shine ake jira.
Kawo yanzu dai kudurin dokar da ya tanadi waɗannan sabbin lambobin yabo guda biyu bai yi bayani ba a game da garaɓasa da ke tattare da su, sai dai a irin wannan lambobin yabo da ke akwai a Nijar, waɗanda suka yi dace da su ana karrama su da ma yi musu kyautar waɗansu 'yan kuɗaɗe a kowace shekara da ɗaukar nauyin kiwon lafiyarsu da kuma ware musu wurare na musamman na karramawa a lokutan wasu manyan taruka na ƙasa. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To madalla, daga nahiyar Afirka yanzu kuma za mu karkata akalar shirin ya zuwa fadar mulkin Amurka, inda shugaba Joe Biden ya karrama ƙasar Kenya da matsayin wata babbar ƙawa a fannin tsaro. To sai dai ita ba wakiliya bace a ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. Wakilinmu da ke Washington DC, Kabir Isa Jikamshi, na da ci gaban labarin.
Shugaba Joe Biden, wanda bai haka jiya da maraice a fadar White House da ke nan Washington DC kafin takwaransa na Kenya William Ruto ya kammala ta aiki da ya kawo Amurka, ya kara cewar an baiwa Kenya wannan matsayi ne bisa la'akari da ƙoƙarin take yi wajen tabbatar da harkokin tsaro, musamman a ƙasashen gabashin Afirka, da kuma aniyar ta a yanzu ta tura dakarun tabbatar zaman lumana zuwa ƙasar Haiti. Shugaban na Amurka ya bayyana cewar gwamnatinsa za ta dafa wa Kenya da kuɗi da kayan aiki da ayyukan tara bayanan leƙen asiri a Haiti da nufin daƙile rikicin ƙasar ta Caribbean, amma kuma ba za ta tura dakarun Amurka a can ƙasar ta Haiti ba. Sauran mahimman batutuwan da shugabannin biyu suka tattauna sun hada da alakar tattalin arziki, kimiyya da fasaha, inda har suka kaddamar da abin da suka kira madubin cigaba tsakanin Nairobi da Washington. Hakan ya baiwa tawagar shugaba Ruto sukunin yin ganawar alfarma ta musamman tsakanin shugaba Biden da manyan 'yan kasuwa, musamman a fannin fasaha da kere-kere, inda aka jinjina wa yadda Fasaha ke haɓaka a Kenya da zummar tallafawa domin sauƙa hanyoyin sadarwa na zamani. A cikin nashi tsokacin, shugaban Ruto, wanda ya nuna godiya sosai da tarbar da aka yi masa ta ƙasaita wadda an shafe kusan shekaru 20 ba wani jagoran Afirka haka ba, ya koka sosai game da yadda ɗimbin bashi ya dababe ƙasashen Afirka, wanda hakan ya ce ke shafar ci gaba, harkokin tsaro da tagomashin demokuraɗiyya a nahiyar. Ana Ruto da mai masaukin nasa Biden sun cimma dajewa akan sake bitar hanyoyin ba da bashi da sassauta yadda za a biya wanda ake da shi yanzu a tsakanin ƙasashe, musamman na Afirka. Hususan shugaba Biden ya nuna cewar gwamnatin su za ta samar da ƙarin biliyon kuɗi ga cibiyoyin kuɗi irin su Bankin Duniya da Asusun Fasal Kuɗi na IMF da makamantansu da nufin cimma wannan buri na samun sassauci. Daga nan sai ce:
Too many nations are forced to make a choice between development and debt.
Ƙasashe masu yawa sun shiga kakanikayi a tsakanin mayar da hankali ga ayyukan ci gaba ko bashi, a tsakanin zuba jari don al'ummarsu ko biyan bashin da ake bin su.
Between investing in their people and paying back their creditors.
Daga bisani a taron ganawa da manema labarai, shugaban Kenya ya kare kansa a tambayar da aka yi masa cewar me yasa ba zai mai da hankali ga matsalolin satar jama'a da na ta'addanci da ke addabar arewacin ƙasarsa ba, zai tura dakaru ƙasar Haiti bayan ga wuta na ci a cikin gidansa. William Ruto ya ce ya tura dubban dakaru a yankin arewacin ƙasar, an sake buɗe makarantu, tsaro ya inganta, kuma hakan ba zai hana shi kula da makauta da abokan arziki ba.
We still deployed 1,000 troops to DRC Congo because that is our neighborhood.
Duk da haka mun girke sojoji 1,000 a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo saboda su maƙotanmu ne, 5,000 a Somalia saboda can ma muna da haƙƙin yin hakan, da haka bai kamata a manta da a ƙasar Haiti ba.
Because equally that is our responsibility and Haiti should not be an exception.
Ko da yake shugaba Biden ya yi alkawalin kai ziyara nahiyar Afirka a cikin watan Fabrairun baɗi, amma hakan ga alama zai dogara ne ga yadda babban zaɓe na watan Nuwamba ya kaya. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Washington DC.
To madalla, yanzu kuma sai sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar mu ta Afirka tare da Usman Shehu Usman.
Jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung ce za ta buɗe mana sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar ta Afirka, inda jaridar ta ce yunkurin juyin mulki ya haifar da tambayoyi da yawa game da abubuwan da suka faru a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Sai ta ci gaba da cewa wani ɗan Congo mazaunin Amurka ɗauke da makamai ya kama hanyarsa ta kutse zuwa fadar shugaban ƙasa da ke Kinshasa, babban birnin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A cikin faifayin bidiyo kai tsaye a Facebook, an yi ta ganin masu ɗauke da makaman a ƙofar shiga ginin da ke ofishin shugaban ƙasa. Suna son 'yantar da Congo, in ji jagoransu. Jim kaɗan bayan haka, mutumin da wasu mayaƙan uku jami'an tsaron fadar shugaban ƙasa suka murƙushe su. Daga bisani gwamnati ta ce an yi yunƙurin kifar da gwamnatin shugaba Felix Tshisekedi ne wanda bai yi nasara ba. Sai jaridar Die Tageszeitung, wacce ita kuwa ta duba yawan mutuwar fararen hula a yaƙe-yaƙen da ake yi kamar na ƙasar Sudan, inda ta rawaito cewa wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi kan kisan gillar da ake yi a yankin Darfur, Gaza da ƙasar Congo da ma wasu sassan ƙasar ta Sudan. Wakiliya ta musamman ta Majalisar Ɗinkin Duniya kan kisan ƙare dangi ta bayyana cewa abin da ke faruwa a yankin Darfur abu ne na ɓacin rai, inda ta faɗa wa kwamitin sulhun cewa halin da ake ciki yanzu yana nuna kowace alamar hatsarin kisan kiyashi, kuma ana zargin cewa an riga da ma an aikata wannan laifi. Ita kuwa jaridar Süddeutsche Zeitung ta yi sharhinta ne kan siyasar ƙasar Afirka ta Kudu. Kotun ƙolin ƙasar ta sanar da wani mataki mai muhimmanci a farkon wannan makon. Tana mai cewa ba a yarda tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma ya tsaya takarar majalisar ƙasar ba. Kotun ta ce an yankewa Zuma hukuncin ɗaurin fiye da watanni 12 a shekara ta 2021.
Hakan kuwa ya faru ne shekaru 3 bayan ya yi murabus daga mukaminsa na shugaban ƙasa. A Afirka ta Kudu, irin wannan hukuncin yana daidai da dakatar da riƙe mukaman gwamnati na tsawon shekaru 5. Sai jaridar Neue Zürcher Zeitung, wacce ta ce shirin garan bawul ya raba kan ƙasar Morocco, inda misali masu kishin Islama suka nuna adawa da soke auren mace fiye da ɗaya. A shekaru 25 da suka gabata ne dai Sarki Muhammad na shida ya hau mulkin ƙasar Morocco da nufin sabunta tsarin dokokin mulkin ƙasar. Sai dai babban burinsa na kawo sauye-sauye, wato sauye-sauyen da suka shafi iyali da al'adun da aka sani, haɗi da daidaito tsakanin maza da mata. Waɗannan suna zama wani babban ƙalubale a gare shi da kawo yanzu bai iya cimma nasarar sauya su ba.
To madalla, an gaida Usman Shehu Usman da fassarar sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar mu ta Afirka. Kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen rahotannin da muka yi muku tanadi a wannan zangon. Sai da masu sauraro, kada ku manta muna dakon ra'ayoyinku a kansu waɗanda za mu karanto nan ba da jimawa ba. A gaba kaɗan za mu je fagen shirye-shiryenmu, amma kafin nan bar mu ɗan tsahirta.